Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da taro tare da hafsoshin tsaron ƙasar.
Tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo.
An sanya dokar takaita zirga-zirga a garin Kaduna da birnin Zazzau. Sarakuna da malaman addini sun yi kira ga masu zanga-zanga su ɗauki matakin sulhu tare da gwamnatin tarayya.
Matsalolin ƙasar mu namu ne, ba za mu jira ƙasashen waje su gyara mana ba.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto muku labaran Hausa. Haka nake cewa assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun gudanar da taro a fadar gwamnatin ƙasar. Taron da ya gudana tare da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima gami da wasu hafsan sojojin tsaro na ƙasar baki ɗaya.
Ƙasa muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a ƙasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin ƙasa. Amma mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba ciki mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka ƙara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke yi, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare. Tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo. Don mun ga yadda kone-konen ya tashi yanzu, ka ga yadda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban. Ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasa. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani kone-kone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka ƙone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka je aka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba.
Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya ma wata doka hannu a kan hana zirga-zirga da ake so a yi na tsawon awa 24 a garin Kaduna da birnin Zazzau. Yanzu haka muna tare da wakilinmu wanda yake a cikin garin Kaduna, Muhammad Umar Ajingi. Assalamu alaikum Muhammad Umar Ajingi. Kana tare da mu?
Ina tare da ku.
A yanzu haka wani hali garin Kaduna yake ciki da birnin Zazzau akan harkar tsaro sakamakon wannan doka da aka sanya ta takaita zirga-zirga ta awa 24 a garin ko a jai?
So, wato halin da jihar take ciki dai a yanzu shine yawanci al'umma duka sun koma gidajensu, domin jami'an tsaro ne zaka gani kowane hanya ka bi suna tabbatar da cewa al'ummar jihar Kaduna sun bi wannan doka sau da kafa wanda wato majalisar tsaro ta jihar Kaduna a yau ta saka domin sake wato fitowa da masu zanga-zanga suka yi a tun safiyan yau, wanda da safe zanga-zangan ana gudanar da shi cikin lumana, kana daga bisani da rana abin ya zama yadda ya zama. Cikin garin Kaduna aka saka wannan doka da Zaria, amma sauran wato ƙananan hukumomi da ke garin Kaduna ba saka wato wannan doka ta ɓaci ba. A halin da ake ciki dai al'umma yawanci sun koma gidajensu, a jami'an tsaro kuma suna nan suna tabbatar da cewa ba a samu sake wani wato husuma ba ko fasa shagon wani a nan jihar Kaduna.
A kafin wannan lokacin a garin Kaduna an samu yawaita inda aka ce an faffasa shaguna ko makamantan haka?
Dalilin.
Da ya sa wato majalisar tsaro ta jihar Kaduna, wato gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin shugabancin shi gwamna Uba Sani kenan, ya sanya suka saka wannan doka ta ɓaci. Saboda lokacin da matasan suka fito da safe, wato suna zanga-zangar su ne na lumana, kana daga bisani a wani sanarwa da gwamnatin ta fitar na dalilin da ya sa ta sanya wannan doka shine babu ko shakka sun ga alamar cewa wasu ɓata gari wanda ba su son zaman lafiya sun shiga cikin wannan zanga-zanga tsundum, a yanda suka fara fasa shagunan mutane da wasu wurare masu mahimmanci a nan jihar Kaduna. Kana jami'an tsaro nan da nan suka shigo kan al'amarin, a yanda Allah ya ba su nasarar shawo kan al'amarin aka ɗan takaita shi.
Ko ka samu labarin cewa an samu asarar ko rasa rai baki ɗaya a garin Kaduna?
To gaskiya wannan ni ban gani da idona ba, kuma ba mu yi magana wato da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda ba a balantana in tabbatar da hakan.
To idan hali ya yi, Muhammad Umar Ajingi, za mu sake neman ka domin ka ƙara mana bayani akan halin da ake ciki a jihar Kaduna. Mun gode.
To ba damuwa, mun gode.
Sarakunan gargajiya tare da malaman addini na jihar Sokoto sun yi kira ga matasan da suke gudanar da zanga-zanga da su daina, su ɗauki matakin sulhu tare da gwamnatin ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Lawal Salihu Sabon Birni na da ci gaban labarin.
A zanga-zangar da ke gudana a dukkan faɗin ƙasar nan, a nan jihar Sokoto, ranar farko ta fara zanga-zanga ne dai kawai ya yi kamari a nan cikin birnin Sokoto, wanda kuma daga baya abin ya lafa, sai dai wasu sassa ne daga cikin birnin Sokoto al'umma ke gudanar da zanga-zangar, wanda jami'an tsaro kuma suka kawo ƙarshen zanga-zangar domin kauce ma hasarar dukiyoyin al'umma da na gwamnati, har ma wanda yakan kai ga salwantar rayuwar al'umma. Haka zalika al'umma kuma sun ci gaba da gudanar da al'amuransu yau da kullum domin ɗorewar zaman lafiya da ci gaban al'umma da ƙasar nan. Shugabannin addini da al'umma da ke jihar Sokoto sun yi amana da cewa akwai tsananin rayuwa a ƙasar nan, amma duk da haka sun yi kira ga al'umma da cewa su tunkari gwamnati ta hanyar maslaha domin biyan bukatocinsu, ba hanyar da zai kawo tashi hankali ba wanda zai kai ga salwantar dukiyoyin gwamnati da al'umma.
Matsalolin ƙasarmu namu ne, ba za mu jira ƙasashen waje su gyara mana ba. Abinda an matsala ta mu 'yan Najeriya, mu tuna cewa ba mu da wata ƙasar da ta yi Najeriya. Kuma in Najeriya ga ta wuta, to muna ɗiyanmu da matanmu da yaran da atta hima za mu halaka. Amma su shugabanninmu su ko su dibi yadda ƙaruwar jama'a ƙaruwa Najeriya, kullum ana samun graduate suna ƙaruwa. Akwai buƙatar a samu ayyukan yi ga matasanmu. Akwai buƙatar a sa kuɗi da yawa ga harkar noma. Akwai buƙatar a gyara hanyoyin da manomin Najeriya zai ɗauka kaya ya kai kasuwar duniya sai su ya ci gaba. Sannan akwai buƙatar inganta wutar lantarki. Ƙananan masana'antunmu da sun ka mutu saboda rashin wutar lantarki, idan gwamnati ta ba da isassun wutar lantarki, na tabbata za a ci gaba. Sannan rashin tsaron ga gwamnati ya kamata duk ƙarfin da aka gare ta yi amfani da shi.
Ita kuma gwamnati ta yi tunani duk abin da yake shine mafita ga maslaha ga al'umma. Yana daga cikin aikin gwamnati ta duba ta ga abin da yake shine maslaha ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wani hadisi da ya kamata a ce shugabanni suna jin wannan hadisi. Annabi ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibanci al'amuran al'umma ta sai ya sauwaƙa musu, ya Allah ka sauwaƙa masa. Ya Allah, duk wanda ya jibanci al'amuran al'umma ta sai ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. To da yana da kyau shugabanni mu ji wannan, mu dinga sauƙaƙa ma al'umma duk hanyar da za ta kawo sauƙi ga al'umma, to mu yi ƙoƙari mu ɗauke ta.
Duk da haka shugabannin sun yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yi addu'a ga gwamnati, tare da kuma kira ga gwamnati da ta fito da wasu hanyoyi waɗanda za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da hauhawar farashin ababen amfani wanda ke haddabar ƙasar nan, wanda a cewar su haka zai rage damuwar da al'umma ke fuskanta a ƙasar nan. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
Al'ummar Haɗejiya na ci gaba da jajantawa akan ibtila'in da ya faru a kan ma'aikatar inganta harkokin noma da raya karkara ta jihar Jigawa da kuma sakatariyar ƙaramar hukumar mulki ta Haɗeja da wasu matasa ɓata gari suka ƙona ta a lokacin da suke gudanar da zanga-zanga. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ci gaban labarin.
Biyo bayan ɓarnar da wasu matasa suka yi wa kayayyakin gwamnati a ƙaramar hukumar Haɗeja, inda aka sace da lalata kayan gona a gidan saida kayayyakin gona na gwamnatin jiha wadda aka gina shi tun shekaru 50 da suka gabata a tsohuwar jihar Kano. Haka kuma an ƙone motoci a sakatariyar ƙaramar hukumar da sauran wurare da aka yi zanga-zangar, wanda hakan ya sa gwamnatin jiha Ta kafa dokar hana fita na tsawon awanni 24 a faɗin jihar baki ɗaya.
Duk abubuwan da kai na namu yadda aka ɗauke tukuna, sannan aka zo aka inda za aka sa wusa block na tattara kayan aka ƙona shi. Motocinmu na hukuma da motoci na mutanen da suke fakin a waje aka ƙona su. Mu da muke gidan muke aiki aka bi mu da ihu da duka haka kawai, ba zato ba tsammani. Kafin na je na kirawo sojoji, na samu reinforcement, na kira sojoji daga birni, na kira daga wuri, gaba ɗaya duk aikin gama ya gama. An ƙona abin da za a ƙona, an ɗaye masallacin ma ba a bar shi ba.
Tun kafin gudanar da zanga-zangar, shugabannin ƙungiyoyi a masarautar Haɗeja suka shiga lungu da saƙo don wayar da kan matasa akan kada su shiga harkar zanga-zangar saboda ba a san abin da za ta haifar ba. Sai ga shi hasashensu ya zama gaskiya.
Kira mai girma gwamna a cikin jihar Jigawa a dawo da gidan horar da yara wanda ba su kai ɗaure gidan yari ba. Wannan yaran irinsu kashi 80% su suke haddasa irin ƙone-ƙonen wannan. Sannan manya su bi baya.
Kullum za a tada musulmi ne akan abin da kai mutu kana yi. Ka mutu kana zanga-zanga, kuma an gaya ma wannan abin musulunci bai da shi ba. To muna fata dai Allah ya yafe musu. Su wanda suka rasa dukiyarsu, muna fata Allah ya mayar musu da ainihin wato mafi alkhairi. Muna kuma ƙara kira har kullum shine kan cewa gaskiya lamari ya irin wannan zanga-zanga ba shine mafita ba, ba shine maslaha ba.
Sun buƙaci gwamnati da ta yi duba akan yadda al'umma suke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya, duk da cewa dokar ita ce hanya ɗaya tilo ta wanzar da zaman lafiya.
Ta duba wannan tsari, in dai har wannan al'amari an samu an yi controlling wannan al'amari, don Allah taimaka a bar manoma suna fita jeji suna yin noma. Wata gonar ba za ta je wa kafa ba, dole sai a babur ko a mota. Kuma an ce ba za a hau babur ba, ba za a hau mota ba. In dai har Allah ya sa abin ya rima, a taimaka a bar manoma suna zuwa gona, domin akwai matsala. Yanzu makiyaya na bakin gona jikin jeji suna nan suna yi wa mutane ta'adi.
Sun buƙaci iyayen yara da shugabannin al'umma da su sanya ido a kan 'ya'yansu da kuma baƙi masu shigowa cikin al'umma don kare afkuwar haka a gaba. Gwamnatin jiha ta soke dokar a wasu ƙananan hukumomi 19, inda aka rage awannin dokar a wasu ƙananan hukumomi takwas, inda dokar za ta fara daga ƙarfe 5 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
To masu kallon mu da sauraron mu, a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen sako.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare.
Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Labaran na zuwa muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullun na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Akwai wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada ko yada labaru na wasu gurare da aka kona a ranar farko da ake gudanar da zanga-zanga a birnin Kano. Wakilinmu Aminu Umar da ya ziyarci wasu guraren da ake hasashen cewa abin ya faru ya haɗa mana rahoto na musamman akan haka. Ga yadda rahoton ya kasance.
To a yanzu haka dai muna kan titin State Road, titin da sakatariyar Audu Bako take. A ba kamar yadda ake faɗa ba, ana cewa wai ana ta ƙone-ƙone a sakatariyar Audu Bako. Wannan labari ba daidai ba ne, kamar yadda yake ta karaɗe kafafen sada zumunta. Ba haka ba ne, ba abin da yake faruwa a Audu Bako Secretariat. Hoton da aka yi amfani da shi hoto ne na ranar farko da aka yi a wannan ƙone-ƙonen. Yanzu dai haka lafiya ƙalau, mutane suna gabatar da ayyukansu duk da cewa ana da kafi tana nan, amma har yanzu dama ce da aka ba mutane su fito kafin ƙarfe 2. To a yanzu haka mutane suna gabatar da zirga-zirgar su, ba abin da yake faruwa, lafiya kalau titin nan yake. Wannan hoto kamar yadda muke a yanzu haka nan, ina tabbatar muku da cewa hoto ne na ranar farko. Yanzu haka ba wani abu da yake faruwa mai kama da wannan hoton da yake kewayawa a kafafen sada zumunta. Daga Kano, Aminu Umar a labaran NTA.
Malamai a ƙarƙashin hukumar nan ta bunƙasa harshen Larabci da ilimin addinin Musulunci a jihar Yobe sun gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma da zumman neman zaman lafiya a jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya akan yadda fusatattun matasa suke gudanar da zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Abubakar Galadima Sha'aibu na da ci gaban labarin.
Taron addu'a ta musamman na kwana ɗaya ƙarƙashin jagorancin gamayyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Yobe tare da haɗin kan hukumar bunƙasa Larabci da karatun addinin Musulunci ta jihar Yobe ta samu halartar manyan malamai a sassan jihar. Taron an yi ta ne domin neman ɗauki daga Allah mabuwayi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da take gudana a Najeriya, wanda gamayyar matasan Najeriya suke gabatarwa domin matsin tattalin arziki, wanda ya samu jagorancin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Yobe, Gwani Madu Gwani Aisami, ya ce makasudin wannan wato taro ko kuma addu'a ta musamman an yi ta ne domin ganin cewa Najeriya ta fice daga matsalolin da ta sa ƙasar cikin wannan hali.
musamman ma na zanga-zanga.
Dama daga yau sun fara riƙe almajiransu. A yanzu haka zaka ka samu tsangayoyi da dama da yara suna zaune suna addu'a, sai bayan sallan Juma'a sannan za su tashi daga wannan addu'a. A bayan wannan kuma sannan muna bi sako-sako, waɗanda su ba su da labarin wannan muna gaya musu. Mu kanmu ma a yanzu haka muna tare da yes muna addu'a. Irin wannan matakai da dama mun ɗauka. Dama kuma al'adan almajiri babu yajin aiki, babu zanga-zanga haka almajiranci. To abin da ya kawo wannan ake kira manin maya ne, mafi yawansu ba almajirai ba ne. Mafi yawa saboda waɗanda iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne su suke ɗaukan kokuna suke fita suke nuna kansu almajirai ne.
Babban sakataren hukumar ta bunƙasa harshen Larabci da addinin Musulunci na jihar Yobe, Malam Umar Abubakar, ya ce in aka yi la'akari da wato matsala da aka samu na zanga-zanga a faɗin jihar Yobin, ya zamto dole hukumar ta tara malamai domin addu'a na musamman domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Idan masifa ta taso, dukkanmu muna cewa mu koma ga Allah, mu yi karatu Alkur'ani, mu yi addu'a. Dalilin wannan ne shi yasa muka ce to, muka kira all 17 local government na shugabannin ƙananan hukumomi na waɗanda suke association na Sangaya da kuma chairman din da wanda yake Sangaya na Yobe State, wanda muka kira akan su kirawo almajiransu. Kowane almajiri ya zo na a inda yake a sangayansa, kar ya je ya shiga wannan zanga-zangan da ake yi.
Kana ya kirayi dukkanin malaman tsangaya da su sa ido ga almajiransu domin ganin cewa ba yi amfani da su ba wajen zanga-zanga da ake gabatarwa a sassan ƙasar nan. Daga Damaturu, Abubakar Galadima Shu'aibu, labaran NTA.
Wata ƙungiya ta matasa da take rajin kare al'umma, take rajin kare matasa gami da da'awar zaman lafiya, ta barranta da irin zanga-zangar lumana da matasa suke yi da ake faɗin yin ta a sassa daban-daban na Najeriya. Zanga-zangar da ta ɗauki sabon salo inda take haifar da ɓarnata kayayyakin gwamnati da kuma haifar da rashin tabbas da karya tattalin arziki, musamman a arewacin Najeriya da wasu jihohi da suka hada da jihar Kano, Jigawa da jihar Borno da sauran makamantansu, tare da yin kira ga gwamnatin tarayya da su ɗauki matakin da ya dace don ganin cewa an daƙile irin wannan zanga-zangar da ɓata gari suke yi da zuma a sami zaman lafiya a ƙasa. An ƙaddamar da makon shayar da nonon uwa na shekara ta 2024, inda jihar Kebbi ta sabi sahun takwarorinta na duniya suka gudanar da bikin shayar da nonon uwa zalla. Wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko ta rubuto cewa uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ce ta kaddamar da wannan shirin a ƙaramar hukumar mulki ta Bagudu ta jihar Kebbi. Ga wakiliyar tamu ɗauke da ci gaban labarin.
Makon Shayarwa na Duniya na shekara ta 2024 mai taken "Tallafin Shayarwa ga Kowa" ya jaddada buƙatar ƙara wayar da kan jama'a domin ƙarfafa gwiwar mata su rungumi ɗabi'ar shayarwa da amfanar lafiyarsu da kuma ci gaban 'ya'yansu. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta bayyana cewa bikin na da nufin wayar da kan al'umma kan muhimmancin shayar da nono zalla ba tare da ruwa ba ga yara tun daga lokacin haihuwa har zuwa wata 6.
Ina kira gare mu 'yan uwa mata mu yi ƙoƙari mu kula, mu rinƙa kai 'ya'yayenmu asibiti domin a yi musu allura ta rigakafi domin kula da lafiyarsu da inganta rayuwarsu. Sanin kanku ne cewa wannan gwamnati ta mai girma His Excellency Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta yi tanadi babba ga ƙananan yara, ta tanada magani ga ƙananan yara tun daga shekara 1 har zuwa shekara 5 kyauta.
Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun bayyana fa'idar kiwon lafiya da alfanun da ke tattare da shayar da jarirai ga iyaye mata, inda suka buƙaci iyaye mata da su rungumi wannan ɗabi'a.
Shayar da nono zai yana kusantar da yaro da mahaifiyar shi. Ko da yaushe kika rungume da ɗanki kina ba shi nono, yana kallon fuskarki, kina kallon tashi, yana ƙara danƙon soyayya kuma yana ƙara jaddada zumunci tsakaninmu da 'ya'yanmu.
Don Allah ku kiyaye, ku ba iyalinku, ku ba ɗiyanku nono kaɗai har zuwa wata 6.
Domin nonon nan yana da ruwa, yana da duk wani sinadari da ake tunani. In ba ku ba ya nonon ba, zai kamu da cututtuka kala-kala. Yaron da an kawa exclusive breastfeeding ba shi ɗai da wanda an ka surka da bauri ko ruwa.
Tun da farko dai matar gwamnan ta kai ziyarar ban girma ga uban ƙasar Bagudu, Alhaji Muhammad Sambo Kaliyar. Abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da ba da lambar yabo ga matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, da kuma rabon kayan amfani don tallafawa mata masu shayarwa. Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Abin da ya sawa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku je mu tare da wasu sababbin labaran. A haka nake addu'a cewa Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.